Masu karin barka mu sake kasancewa da mu ga labaran da nake tafa da shi. Tsohon ministan Iran ya ɗora laifin gazawar tattaunawa kan Amurka. Tambuwal ya zargi Tinubu da rawa na 'yan adawa, APC ta mai da martani a kai. DSS ta ba da belin na hannun daman gwamnan jihar Kano. Rikicin PDP na ƙara tsananta a ofishin jam'iyya. Ga saƙon labaran da nake tafa da su tare da ni har kullum naku Alwan Salim Muhammad Abu Abbas. Tsohon ministan harkokin wajen Iran ya bayyana cewa Amurka ce da alhakin gazawar tattaunawar zaman lafiya tsakanin ƙasashe biyu. Yana mai cewa ƙoƙarin Amurka na ƙaƙabawa Iran sharuɗa ne ya jawo rashin cimma matsaya. A jihar Sokoto kuwa, tsohon gwamnan Sokoto Aminu Tambuwal ya zargi gwamnatin shugaba Tinubu da ƙoƙarin raunana jam'iyyun adawa kafin zaɓen 2027. Amma jam'iyyar APC ta musanta zargin, tana mai cewa ba ta da hannu a cikin rikice-rikicen da ke cikin jam'iyyun adawa. Hukumar DSS ta ba da belin wasu hadiman gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, ciki har da mai magana da yawunsa, bayan wata ƙorafi da aka shigar a kansu. A wani ɓangare na jam'iyyar PDP ta ki amincewa da karɓar ofishin jam'iyyar da ke wani ɓangare da ke ikirarin yi, lamarin da ke nuna yadda rikicin cikin gida ke ƙara tsananta a jam'iyyar. Waɗannan sun sai har labaran da kuka samu da tashar mata Asal 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni har kullum naku Alwan Sani Muhammad Abu Abbas. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai.